ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، barkanmu da sake haɗuwa a wannan shiri na Ga Manzan Allah Kamar Kana Ganin Shi sallallahu alaihi wasallam. Shirin da yake ta bayani dangane da zatin halittar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ai haƙiƙanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda zai baka dama a duk lokacin da Allah ya maka gidan doguwa ya faddala ka da mafarkin ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba sai ka je da nisa ba, ba sai ka nemi mutane ba, a'a, kai ma da kanka za ka iya wa kanka hukuncin cewa manzan Allah na gani. Allah ka ba mu dacewa ka sa mu gane shi a bacci, domin wannan alkhairi ne. Allahu akbar. Wanda kake jin shi ake karanto maka bayanin shi, sai ka ga ka gashi a bacci. Babban daɗin kuma ni'ima ɗin ta ƙarshe a ce kuma gashi a aljanna, ga aljanna, kana maƙwabtaka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani daɗi kuma da kai wannan daɗi. Ya Allah ka taimake mu. Mun yi bayani akan abin da ya shafi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama gashinsa. To a daidai lokacin Anas ya sanar da mu cewa akwai wasu 'yan furfura a kan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma yi mana bayani cewa ta gaba da kuma anfaka na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A daidai nan muka zo kan furfuran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya gaya mana abin da ya shafi furfuran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, abu ne da bai fi ƙwaya sha wani abu ba, bai gama kaiwa 20 ba. Don haka a yau za mu dubi tafiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana yin shi a tsanake ne, ko tsalle yake yi ne, ko ya yake yi? Da haka ku biyo ni mu ji yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake tafiya. Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idha masha takaffa'a. Anas ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan zai yi tafiya to yana tafiya ne gaba-gaba. Ma'anan takaffa'a shine yana karkatuwa zuwa gaba. In ba mu manta ba, a can baya ya ce za ka ɗauka yana gangarowa ne. Wannan wacce fassara zai bamu shine manzon Allah yana tafiya na maji ƙarfi. Allahu akbar, Allahu akbar. Haka ake son musulmi ya kasance a kullum, ya zamanto an ganka an ga lafiyayye, an ganka an ga maji da ƙarfi. Musulunci addini ne na ƙarfi, ba addini ne na rauni ba. Allah ka ƙara wa musulunci ɗaukaka. Aliyu bin Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda, shi ma ya zo yana siffanta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya takaffa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana taka ƙasa da ƙarfi gaba-gaba, fi mishiyatihi, a tafiyarsa, ka annama yanhadiru fi sabab. Za ka ɗauka cewa yana gangarowa ne daga tudu. Ka san ko mutum yana gangarowa daga tudu, yana tafiyan kasala kasalalle, subhanallah. A'a, za ka ga ai ya riƙe jikinsa ne gaba ɗaya don kada ya zame ya faɗi ƙasa. Allahu akbar. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tafiya.
Ba tafiya irin ta mata ba. Namiji ba a san shi da yi tafiya irin ta mata ba. Allahu akbar. Ali radiyallahu ta'ala anhu ya ƙara bayani da cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance idan masha takaffa, idan yayi tafiya yana takawa gaba ne gaba ne, ka annama yamshi fi sa'ad, za ka ɗauka cewa yana tafiya ne a sama, kamar mutum na hawan sama ko kuma yana gangarowa daga sama. Wannan kenan. Wani lokaci mutum kan yi tafiya ya ga ko ya yi tunanin kallon wani abu ta bayansa. To ya manzon Allah ke yi idan irin haka ya zo? Wa idhal tafata, Ali ya ce idan kuma manzon Allah zai juya, iltafata jami'an, sai ya juya gaba ɗaya. Ka san ƙilan kai ka saba kana tafiya an kira ka ta baya sai ka waiga ko? Allahu akbar. Manzon Allah ba haka yake yi ba, zai tsaya ne ya daidaita sai ya juya gaba ɗaya, sai ya zamanto ya ba da gangan jikinsa da fuskansa gaba ɗaya ga wanda yake da buƙata da shi. Allah ya saka wasa da alkhairi. Duka wannan yana nuna tawadu'unsa ne, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Sa'idu ɗan Jurairi ya ce, Abu Tufail Allah ya ƙara masa yadda ya ce, ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Kultu, sai Jurair ya ce, Sa'id ɗan Jurair ya ce, kaifa ra'aita, ya ka gan shi, ka siffanta min shi. Ƙala, sai ya ce, kana abyada maliha, manzon Allah fari ne wanda aka sirka da launin ja, malihan kuma kyakkyawa ne. Idza masha, idan yayi tafiya kuma ko zai yi tafiya, ka annama yahwi fi sabu, za ka ɗauka cewa manzon Allah yana gangarowa ne daga tudu. Kaga dai duka wannan na nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai ƙoshin lafiya ne, kuma takawansa takawa ne irin na soja. Sa'idu ɗan Musayyib rahimahullahu ta'ala ya ce shi ya ji Abu Huraira Allah ya ƙara masa yadda yana siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa yata'u bi qadamihi jami'a, manzon Allah yana taka ƙasa ne da ƙafansa gaba ɗaya. Laisa laha akhmas, kafar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi da cikin nan gaba ɗaya kuma ba shafe shi gaba ɗaya ba. Abdullahi ɗan Abbas shi ma ya ce, inna nabiyya sallallahu alaihi wasallama kana idha masha masha mujtami'an. Allahu akbar. Ya ce annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi idan yana tafiya to za ka ga yana tafiya ne gaba ɗaya, ai duk jikinsa yana tafiya. Laisa fihi kasalun. Allahu akbar. Ya ce me? Babu kasala tare da shi a tafiyarsa, baya jan kafa, baya waige-waige, a'a inda ya dosa duk jikin gabaki ɗaya sun doshi gurin. Tun kai haka ka samu lafiya a jikinka kai ma. Manzon Allah kenan tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Kaga jarumi ne, tafiyarsa tafiyar manya. Ya Allah ka ba mu ikon koyi da shi, salawatullahi wa salamuhu alai. Ga wani babban lamari ga wanda yake shakku kan annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan zai baka yaƙini na cewa manzo ne. Saboda me? Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya alama a jikinsa domin a kore kokonto, a cire wa mutum shakku na kasancewansa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, na tunanin cewa ƙilan ba shi ne aka so a ba annabtan ba, wani ne. To wannan Bayanin da za mu shiga yanzu shine zai kore wannan tunanin. Wani bayani ne? Khataman nubuwa. Allahu akbar. Tambari na annabta, alama da ke tabbatar da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan bayani yana nan a cikin Attaura, yana nan a cikin Injila. Allah ya yi bayaninsa a gurin cewa manzon zai zamanto yana da tambari, wanda in ba mu manta ba, wannan shi ne sanadiyar musuluntan Salman Alfarisi. Amma bari mu ji menene tambarin, me ake nufi da khatamun nubuwa. Ga bayanin nan sahabbai za su koro mana. As-Sa'ib ibn Yazid radiyallahu ta'ala an yace: ذهبت بي خالتي إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Yace gogona ta tafi da ni gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, sai ta ce: ya Rasulallah, ya manzon Allah, inna ibna ukhti waji'un. Wannan ɗan ‘yar uwata da ka gani ɗin yana fama da rashin lafiya, ciwo ya gama cinsa. Tana neman me kenan? Waraka ko? Tana neman magani, tana neman shawarwari. Sai manzon Allah kai tsaye fa masaha ra'si. Sa'ibu ya ce sai manzon Allah ya shafi kaina a matsayin tausayi. Kai yaron nan kake irin fama da rashin lafiya, sai a fara shafe masa kai. Kaga da kai ma za kai ka gurin likita a masa bayani irin halin da kake ciki, likita ya taba jikinka, ya shafi jikinka, wannan na nuna alamar tausayi gare ka. Wada'ali bil baraka, ya ce sai manzon Allah ya roƙan mini albarka kuma bayan ya shafi kansa sai ya roƙan masa albarka. Wannan Sa'ib ɗin shine ya zo yana ba da labari, ya ce ya yi shekaru 90 da ɗori, haƙori guda bai sauka daga bakinsa ba. Sai shi da kansa yake cewa bi barakati du'a'in rasuli sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya biyo baya ne albarkacin addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka thumma tawadda'a, sai manzon Allah yayi alwala, aka tari ruwan alwala, yana wanke hannu cikin wani roba, ruwan dai ba yadda ya tsiyaye ba. Fasharibtu min wudu'i, shi Sa'ib ya ce sai na sha daga wannan ruwan alwala da yi. Thumma qumtu, ya ce sa'an nan sai na tashi khalfa wahrihi, ta bayansa, kamar yana son ya ga wani abu. Fa nazartu ila khatamihi, ya ce sai na hangi na ga khatamin nubuwa ɗin nan, na ga tambarin annabta ɗin nan, ai na yi gan shi baina katifaihi, ya ce sai na gan shi tsakanin kafaɗarsa, amma ya fi kusa da ɓangaren hagu. Yace na gan shi ne mithlu zirril hajala, sai na gan shi ne kaman ƙwan wani tsuntsu da ake ce ma hajala. To girman wannan ƙwan daidai da girman ƙwan tantabara ne. Ya ce to in ka da ka san girman haka nan yake a bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta ɓangaren hagu. Wannan shine tambari na annabta. To malamai sun yi bayani da dama, wani abu ne aka manna a gurin, a yaushe abun ya tsiro a gurin, menene kalan wannan, me ke nuna alaman wannan abun da ya bambance shi da jiki. Wannan gaba ɗaya malamai sun tattauna shi kuma sun yi bayani a kai. Asim al-Ahwal ya ruwaito wani hadithi daga Abdullahi ɗan Sarjas, Allah ya ƙara masa yadda, kale ya ce, ra'aitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wa akaltu ma'ahu khubzan wa lahman. Da ya ga manzon Allah sai ya ci abinci tare da manzon Allah, ya ci burodi da nama ko gurasa da nama. Aw qala tharidan, wannan shakka ne daga marwayacin hadisi, ya ce ko kila ya ce tharid. Tharid kuma wani nau'i ne na abinci. Ya ce na ci ɗaya daga ciki. Qala fa qultu la, sai na ce masa, astaghfara laka nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, ai a astaghfiru laka nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, shin manzon Allah ya roƙan maka gafara, ya neman maka yafiyar Ubangiji? Domin shi ya san ai Abdullahi dan Sarjas ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har sun keɓu, wani abu ya gudana. To yana son ya ji akwai wani bayani? Kala na'am. Sai Abdullahi dan Sarjas ya ce, eh, ya roƙan mini gafara, walaka, kai ma ya roƙan maka. Thumma tala hadhihi al-aya, dan ya tabbatar da cewa an roƙan masa kuma mai tambaya shi ma an roƙan masa, sai ya karanto ayan nan ya ce me? Wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat. Allah ya ce ka roƙan makanka gafara daga laifuffuka da kai, haka nan kuma ka roƙan wa mu'minai maza da mata gafara. To kaga ya kafa hujja. Qala, sai ya ce bayan da ya roƙan min gafara, thumma durtu fa nazartu ila khatamin nubuwah baina katifai. Ce bayan sun kammala sai na zagaya ta bayansa, na kalli tambarin annabta. To tambarin nan ya ce baina katifai, yana tsakanin kafaɗansa biyu, amma ya fi kusa da ɓangaren hagu. Ya ce inda na ghidi katifihi yusra, ya ce yana daidai mahaɗar kafaɗarsa ta hagu. Jum'an, ya ce ya gan shi ne kamar dunkulen hannu, hakanan ya ga wannan tambarin annabta ɗin. Alaihi khilanun ka amthali tha'alil, ya ce a kan wannan tambarin da na gani sai na ga kaman akwai wasu abubuwa da suke fitowa a jiki nau'in baki-baki haka, sun zagaye wannan abin. Idan ka dubi jikin wani ko farin mutum haka ko na za ka ga wani abu ya ɗan tsiro kamar ɗan nama ya tsiro waje haka, ba dai ƙuraje ba ne. To irin wayannan ƙanana ƙananan namun nan su ne suka zagaye wannan tambarin ta bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Muslim ne ya rawaito wannan hadithi. Kaga a taƙaice manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da alama na annabtansa, ko bai zo duniya da wannan tambarin ba, ko ba halitta masa wannan tambarin a jikinsa ba, baya ƙarya. Kuma Allah da ya aiko shi baya ƙarya. Don haka an samu wannan ne domin a ƙara samun tabbas, ƙara samun yaƙini a kan yi masa biyayya, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Manzan Allah kenan. Na tabbata bayanai da muka ɗauko kake bin shi tiryan-tiryan zai ƙara maka wani abu na so ga wannan manzo ɗin sallallahu alaihi wasallam. Amma barin ƙara maka wani abin da zai sa son naka ya ƙaru sama da inda yake a yanzu. Sai in ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Ya yake yi da gashinsa mai yawa ɗin nan? Da wani lokaci idan gashi yayi yawa yakan dami mai shi. Shi yasa za ka ga wani sai ce a kwashe masa kai, wani sati-sati, wani sati biyu-biyu, wani sati uku-uku, har ma zai ce ai abin yana damun shi, yana masa ƙaiƙayi, saboda me? Ya ɗan kwana biyu bai taɓa kan ba. Manzon Allah ya yi kenan shi. Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce, kuntu urajjilu ra'sa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ana ha'id. Aisha ta ce, na kasance ina tacewa manzon Allah kai alhalin ina cikin jinin al'ada. Kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tace kansa, baya barin kansa butu-butu, baya zuwa ya ce a haske masa gashi domin gudun tace kai. Ɗaya kenan. Har wa yau Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance yu'jibuhu tayammunu mastata'a. Ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yin abu farawa da dama yakan ba shi sha'awa, yakan yi sha'awan duk abin da zai fara, matuƙar abu ne kyakkyawa manzon Allah na fara shi ne ta dama da dama. Sai ta ba da misali ta fi tarajjulihi, in ka duba tace kansa yakan fara ne ta ɓangaren dama. Yanzu zai tace kai sai fara tacewa ta ɓarin dama. Wa wudu'ihi, haka nan zai yi alwala, yakan fara alwalansa ne ta dama, baya farawa ta hagu, sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan hadithin zai nuna cewa Nana Aisha tana tace masa kai a matsayin matarsa, shi ma kuma yana tace kansa a matsayin shi yake da kai. Abdullah bin Mughaffal, Allah ya kara masa yadda, ya ce, naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya hana ani tarajjuli, ya hana a tace kai, a yi ta tace kai, a mai da shi shine tunanin, illa ghibba, sai dai lokaci bayan lokaci. In ka tace yanzu ka bar shi sai wani lokaci kuma ka ƙara tace shi. Wannan shi ne karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sa kum aljihu, tafiya da madubi, kullum a kalli madubi, a ɗago kum a tace, a duba ya warware ya kaza kaza, wannan manzon Allah ya hana. Ana barin shi ne lokaci bayan lokaci. Don me? Komai da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ajiye mana mu yi, akan so tsaka-tsaki, ba a son zurfafawa. Kuma kaga idan mutum ya yawaita tace kai, akwai zurfafawa a ciki kenan. Allah ya dace da mu, Allah ya ba mu ikon bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Barin ƙara ka gaba, barin ƙara ki gaba, barin ƙara mu gaba, domin mu ƙara son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya shafi tufafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana sa kaya, kuma akwai nau'in kaya da ya fi so, akwai kalan kaya da ya fi so, saboda shi mutum ne, shi ma yana so kamar yadda kai ma kake so. Wane irin kaya kake son sawa? Manzon Allah shi ma yana da wanda yake sawa, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Ummu Salama, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce, kana ahabbu thiyabi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama alqamis. Ummu Salama ta ce, mafi soyuwan kaya na sawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine riga, shine ma'anan qamis, ba zane da mayafi ba. Na haka kai da kake sa irin wannan rigan a yau, an gabace ka, ba kai ne farko ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana son ya sa kaya ɗinkike wanda ake ce ma qamis. Yana da hannu, yana da wuya da ake sawa, an tsatsaga jikin, Haka wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake son sa. Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, shi ma yana son ya gaya mana, ya ba mu labarin kaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi so. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita, ya tawakkau ala Usama, ya dogara kan Usama ɗan Zaid, mutawashihan, yana sanye, fi thawbin, ya sanya kaya, kitriyun, nau'in kitri. Kitriyun yana nufin kaya mai zane-zane a jikinsa, kaga kaya mai layi kenan. Fa salla bihim, sai yayi musu sallah. Aw qala mushtamilan, ko kuma ya ce yana ɗaure da kayan, kamar ya yafa shi dai a jikinsa. Fa salla bihim, sai yayi musu sallah a cikin wannan kayan, sallallahu alaihi wasallam. Ka samu nawa kenan? Biyu. Yana son riga ɗinkakke, kuma yakan so ya zamanto akwai layi-layi a jiki, sallallahu alaihi wasallam. Abu Sa'idin al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idha stajadda thawban, idan ya samu sabon kaya, ya sa sabon kaya, ka gani ashe ana caccanza kaya, lokacin wannan ya tsufa to sai a nemi sabo. A'a, bai tsufa ba, na kaga wanda kake so, bismillah, an halatta. Gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yakan yi sabon kaya. To duk lokacin da ya yi sabon kaya, sammahu bismihi, sai ya ambaci wannan sabon kayan da sunansa. Me yake nufi? Sai ya kira sunan abin da ya sa ɗin. Idan hula ne sai ya kira shi hula, idan riga ne sai ya kira shi riga, idan zane ne sai ya kira shi zane, idan rawani ne sai ya kira shi rawani. Ba wai yana sanya wa kowane kayansa suna ba. Shi yasa ya fassara mana ya ce imma qamisan aw imamatan. Yana iya zama ya kira shi da sunan shi na qamis, riga, ko kuma rawani. Bayan ya kira sunan shi sai ya riƙa cewa Allahumma lakal hamdu, ce ya Allah kai kake da dukkanin nau'in yabo, kai ke da godiya, saboda kai ka tufatar da ni kayan nan. In ya ka dama ka ga dama ka bar ni a tsiraici fa, a tsirara, akwai wanda zai iya rufe ni? Babu. To da manzon Allah ya sa sabon kaya sai wannan tunanin ya zo masa cewa Allahu akbar, Allah ya masa nema. Bayan ya ce Allahumma lakal hamd, sai ya ce anta ka sauta ni, kai ne ka tufatar da ni wannan kayan. Kaga akwai tauhidi a wannan gurin, akwai tabbatar wa Allah da rububiyarsa cewa shi ya tufatar da shi. As'aluka, to yanzu roƙo yake yi, kaga yayi godiya, ya kuma tabbatar wa Allah da rububiyarsa. To ga roƙonsa, as'aluka min khairihi, ina roƙonka alkhairin wannan kayan, wa khairi ma suni'a lahu, kuma ina roƙonka alkhairin da aka ƙirƙiri kayan nan akai. Wa a'udhu bika, ina kuma neman tsarinka, min sharrihi, daga sharrin wannan kayan, wa sharri ma suni'a lahu, da kuma sharrin da aka yi kayan nan akan shi. Allahu akbar. Wannan shine addu'an da manzon Allah ke yi a duk sanda ya sa sabon abu a jikinsa. Kaga kai ma za ka buƙaci haka, domin wannan abun ya zamanto ya daɗe, ka daɗe kana mora. Sallallahu alaihi wasallam. Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce kana ahabba thiyabi ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, ya ce mafi soyuwan kaya Zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mafi kaya da manzon Allah ya fi, kaya da manzon Allah ya fi so shi ya ga ya sa, an yalbasaha, ya ga ya sa shi, alhibara, shine kaya mai layi-layi a jiki. Allahu akbar. Ba wai kaya ya zama plain ba, a'a, ya zama to kaya ne da ɗan zane-zane a jikinsa. Allah ya samu dace. Kayan da manzon Allah ke sawa na da yawa, ba guda ɗaya ba ne, kalolinsu ba ɗaya ba ne, samfarinsu kuma ba ɗaya ba ne. Don haka ku dakaci wannan shirin a gaba domin mu ƙara samun nau'i da kala da samfurin kaya da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake sawa. Don haka a daidai nan za mu ajiye, da fatan Allah ya kai mu gaba ya kuma haɗa mu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a gidan aljanna. Wa sallallahu wasallama ala nabiyyina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wa alihi wa sahbihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.